Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa da zarar mun ɗora bidiyon mu. Yau ina tafe da list ɗin mata guda bakwai, yanayin mata guda bakwai da bai kamata kwata-kwata ka aure su ba in kana son zaman lafiya. Abin da ya sa nake faɗan haka shi duk lokacin da aka ce zamantakewa na aure, kowa yana fatan ya ɗore ne har mutuwa ta raba. Ba daɗi ka je ka dawo, mace ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, sai ƙaddaran Allah ya ɗora maka ba yanda za ka yi. Haka kuma ba daɗi namiji ya dinga sakin mata anyhow. Ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu, ka yi biyar, shida, haba! Kai ta aura kana saki. Ba daɗi, bai kamata ba. Ba mutuncinka ba ne, ba mutuncin matan da kake aura ba ne, ba mutuncin 'ya'yanka ba ne. Ka rarraba yara, wannan uwarta daban, wannan uban shi daban, wannan uwarta daban, wannan uwar shi daban. To wannan su ne lissafin mata guda bakwai wanda ba za ka aura ba, bai kamata ka aure su ba. Na farko shi ne, na farko ko in ce na farko ita ce macen da ba ta cika mace ba, ina nufin ƙaramar yarinya. Idan na ce ƙaramar yarinya, wanda eh to ko ta balaga dai ba ta san menene auren ba, ba ta san menene aure ba. Ita kawai yanda ta fahimci aure gida ne na jin daɗi, za ta zo ta kwanta, kai a matsayinka na miji kai za ka kula da ita. Kar ka auri irin wannan matan. Duk da na san akwai manyan maza wanda suke sha'awan auren irin waɗannan ƙananan yaran, wanda za ka ga to mentality dai na yarinta yana nan. Akwai kuma ƙananan yaran da za ka ga suna da wayo, sun samu tarbiyya, wanda sun san an koya musu cewa zaman aure, gidan aure ba gidan hutu ba ne, gidan ibada ne, bauta da neman lada. Akwai su, za ka ga yarinya shekara 12 in ta fara zana maka zamantakewan aure sai ka yi mamaki. Ta san in ta tashi ita ya kamata ta gaida miji, ita ya kamata ta sa mishi ruwan wanka, ita ya kamata ta yi mishi hidima, ta yi mishi abubuwa. Akwai kuma wanda za ka ga shekaranta 20 ko ashirin da, amma ba ta san menene aure yake nufi ba. Kawai ta ɗauka aure za ka je ne ka kwanta, kana da freedom, kana da wanda zai kula da kai, za ka kwanta bacci shine kawai aikin matan aure. To wannan mace ko da shekaranta 30 irin wannan bata cika mace ba. Abin da nake nufi kenan. Ka nemi matan da ta cika mace, ta san menene aure. Mace na biyu da bai kamata ka aura ba ita ce, mace ta biyu a jerin matan da bai kamata ka aura ba shine, ko in ce ita ce macen da ba ta kuskure. Macen da ba ta kuskure, ita ba ta yadda tana kuskure ba.
Ita a rayuwanta ba ta laifi. To wannan mace bai kamata ka aure ta ka zauna da ita ba gaskiya. Saboda za ka yi ta samun matsaloli daban-daban, abin da ya yi maka daidai ita ba daidanta ba ne. Mace ta uku ita ce macen da ta fi ƙarfinka. Kar ka auri macen da ta fi ƙarfinka. Ba wai ƙarfi a jiki ba, a'a, ƙarfi ta fi ƙarfinka, ka san kai ba ka da abin da za ka iya kulawa da rayuwanta. Idan ka sake ka auri wannan matan, to akwai matsaloli da dama da za su biyo baya, ka shirya musu. Saboda macen da ba za ka iya maintaining ɗinta ba, komi nata mai tsada ne. Ita bata yadda da simple rayuwa ba, bata yadda da simple rayuwa ba. In zani ne sai ta sa super ko embellish, ko yanzu shi ake cewa menene? Shi ne yanzu babban super ko embellish. In mai za ta shafa mai tsada ne. Ba za ka auro irin wannan matan kai kana da ƙarfin da iya ƙarfinka kawai Vaseline za ka iya siya ba. Ka auro matan da a gidansu, ko in ce a gidanta, ƙila ita kaɗai ne ko tana gaban iyayenta, ka aure ta tana shafa man dubu kaza, ka san ba za ta shafa maka Vaseline ba. Daga nan za ka fara samun matsala. Ko macen da abincin da take ci ma ita bata iya cin tuwo ba. Ƙila shinkafa ba ta cin normal shinkafan da kai ka sani, sai basmati. Basmati kuma kowa ya san yana da tsada. Ba za ta ci maka tuwo ba, kai kuma ƙarfin tuwon nan kake da, daidai ƙarfinka tuwon nan za ka iya providing. Kar ka auri wannan mace in kana son ka zauna lafiya a zaman aurenka, ka zauna lafiya a gidanka. Mace ta huɗu a jerin matan da bai kamata ka aura ba ita ce rigimammiyar mace. Mace mai masifar rikici, mai rigima, abin da ta san ya fi ƙarfinta ta ce ita shi take so. Mai rigima. Za ta yi ta rigiman nan ta sa ka a rigima. Bai kamata ka auri wannan mata ba. Rigimammiya, ita ko da yaushe rigima kawai, ba zaman lafiya, ita kullum kawai abin da ta sani a bata, ita dai kawai rigima, ita fa ba ruwanta da wani excuses, kawai ita kullum rigima. In ka fita rigima, kana tare da abokananka rigima, ba ka da kwanciyar hankali, da ka ga wayanta sai gabanka ya faɗi. Me amfanin zama? To tun farko ma kar ka fara. Da ka fahimci mace wannan rigimammiya ce, ku yi hannun riga kawai, shi ya fi maka sauƙi. Mace ta biyar ita ce mace mai maguɗi. In na ce mace mai maguɗi, kun san abin da nake nufi. Mace mai maguɗi, munafuka nake nufi, wanda ba za ta aure ka domin Allah ba, ba ta zama da mutane domin Allah. Kawai ita amfanin mutane a wurinta ta yi amfani da su a lokacin da take da buƙata ta wurgar da su. Shi ne maguɗin mace. Mata mayaudara. Wannan ba ma yaudara ba. In aka ce maka wannan macen mai maguɗi ce, ka kiyaye ta kawai. Saboda za ta iya auren ka a lokacin da kake da wadata. Da zaran babu wadatan nan, Ba za ta jure ba. Za ta iya zama da kai a halin da shi idan babu ya zo ba ta san wannan ba. Kar ka auri irin wannan macen. Duk macen da za ka aura ya kamata ka yi mata wannan gwajin. Idan ta tsallake, to, in kuma ba ta tsallake ba, ka sa kai. Mace mai zargi ko macen da ba ta baka uzuri ba matan zama ba ne. Saboda in ka fita tana zargin kana tare da wata. In ka je gidan 'yan uwanka kana tare da wata, kana tare da abokinka kana tare da wata. A'a, ba ni da shi, kana da shi, ka hana ni ne. Mace mai zargi ba ta da daɗin zama gaskiya. Kuma za ku yi ta samun rikici. Auren zai zama ba zai zama peaceful aure ba. Za ka dinga yi kai da gidanka kana tsoro, komi kana ɗarɗar. Ba ka so ta zarge ka, ba ka so ta zarge ka. Kuma mace mai zargi ko me kai mata fa sai ta zarge ka. Ko tare kuke kwana, kuke tashi, kuke wuni, kuke har bayi tare kuke zuwa. Ko da yaushe kuna tare, wallahi sai ta zarge ka. So, mu guje ma auren mace mai yawan zargi. Mace na ƙarshe wadda ita ce ta bakwai da bai kamata ka aura ba, ita ce macen da ta fi ba ma aikinta ko sana'anta mahimmanci fiye da komai, wanda Turawa suke cewa career women. In ka sake ka auri irin waɗannan matan, ba wai ina kashe ma irin waɗannan matan kasuwa ba ne, a'a. Irin waɗannan matan ma yawancinsu za ka ga auren ba shi ba ne a gabansu, saboda akwai bururrukan da suka sa a rayuwa wanda suke so su cimmawa. Ko da za su yi auren, auren bai da wani mahimmanci. Wannan burin nasu na kasuwancinsu ko na aikinsu ya fi aurenka mahimmanci. Idan fa lokacin aikin nan ya yi, ba ta da wani abin saurara kuma. Ko idan lokacin sana'an nan nata ya yi, ba ta da wani abin da za ta saurara kuma. Ko hira kuke yi da ita, hiran wurin aikinta za ta dinga yi maka, ofis kaza, kaza kaza, ko kuma kasuwa kaza, kaza kaza. Gaskiya ba su da daɗin zama. Kuma in kana so ka zauna lafiya, kada ka auri irin waɗannan matan. Saboda za ka yi rayuwa cikin takaici. ‘Ya'yan da za ka haifa, ko in ce ‘ya'yan da za ta haifa maka, kwata-kwata ba za su san menene daɗin uwa ba. Zai kasance za ka zama kai ne uwarsu, kai ne ubansu. Kaga kuma ai aiki ya yi yawa, ka yi aikin uba na nemowa, sannan ka zo ka yi aikin uwa kuma na kula da yara. Abin da yake faruwa kenan, ko kuma ta bar maka tarbiyyan yaranka a hannun mai aiki wanda baka san ko wane ne ba. Ka ga yaro ya tashi da tarbiyoyi kala-kala, tunda mai aiki ba zai yiwu, zai yi wuya ka ga yaro an ce tun yana shekara 1 ya fara gane right and wrong har ya balaga a ce mai aiki guda ɗaya take kula da shi. Yana wahala. Saboda menene? Za a cancanza mai aikin nan, wannan ta fara bashi tarbiyya, ta tafi, wata in ta zo tarbiyya. Yana sa yara su taso fa, wani zai ga bai ma san menene right, menene wrong. A'a, wancan da ta tafi ta nuna mishi wannan abun bai da kyau, kar ka yi. A'a, wannan kuma da ta zo ta nuna mishi wannan abun ba wani damuwa ba ne don ka yi shi, ko kuma a'a, yana da kyau ka yi shi. Yaro zai taso ya kasa gane abin da yake da kyau da wanda bai da kyau. To gaskiya wannan abun dubawa ne sosai. Career women ɗin nan zan muku bidiyo na musamman domin ba ku shawarwari.
Idan kuna ɗaya daga cikin, idan masu kallo na akwai ɗaya daga cikin career women, akwai shawarwari na musamman da zan yi muku idan kuka ci gaba da bibiyan mu. Insha Allahu da haka na zo ƙarshen wannan bidiyo nawa. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni a cikin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, ku danna mana yatsa. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun bidiyoyinmu da zaran mun ɗora. Na gode da kasancewa tare.